Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun Saƙa kashi na 33. Haka ma sauran yayinta da su Zahida, sai dai duk bugun cikin da suke mata akan son jin wani abu game da Ismail ta yi mursisi, sai ma ita da ta musu ciwon baki akan son jin wani abu game da Ismail. Akan ta daidaita musu ciwon baki akan dama sun san Ismail ne ya sace ta, shi yasa suka ƙi neman ta balle damuwa da rashin ganinta. Lallashin ta Siya Muhammad suka dinga yi, da ƙarshe Amar ya bata labarin komai da ya shafi masta, wanda zuwa yanzu ita ma duk ta san wannan, har ma da abin da su ba su sani ba na kasancewarsa jami'in tsaro. Tana da matuƙar wayo, don haka ta ƙi yarda ta maganar Abba Halilu a gaban su Zahida da abin da ta ji, har sai da suka shiga sallah ɗakin Ummi, su kuma suka tafi sashen su. Wayar Ummi ta ɗauka ta tura ma Siya Muhammad message akan idan sun dawo sallah za ta magana da su a sashen Ummi. Suna idarwa kuwa, ko da suka shigo gidan, kai tsaye sashen Ummi suka nufa, inda suka iske ta na riƙe da Ummi tana ta bata labarin sa Habib da Baba Saure. Ummi sai dariya take da jin daɗin autarta bata yi rayuwar kunci da damuwa ba ashe. Sai take sake ganin girma da mutuncin masta a cikin idanunta da jin ƙaunarsa a ranta fiye da da can. Zama suka su ma suna sauraron surutun na Hibba suna dariya. Idan Amar ya musa mata magana, idan ta ce bai yarda ba, su hau faɗa yana dariya da daɗa tunzura ta, sai ya Muhammad ya harare ta sannan ya bata haƙuri. Ya Umar ne ya ce, "Auta, ajiye wannan labarin naki sai an jima, faɗa mana me yake son gaya mana." Kanta ta jinjina masa tana gyara zama. "Wani abu zan sanar muku akan Abba, wallahi kuma da gaske nake yi. Ummi, kin dai san ba na ƙarya, ba kuma na yi ma mutum sharri, dan kin ce dan aike ne, idan ka aika zai dawo kanka komai tsawon shekaru." Ummi ta gyaɗa mata kai kawai. Hibba ta ce, "Yauwa Ummi, ranar ɗaurin aure da ya Muhammad ya saka ni fita amsa waya." Wani irin zufa ne ke keto masu Ummi a jiki da kiɗima tun da Hibba ta fara ba su labari. A fuskokinsu kawai ya isa ka irga yawan tashin hankalin abin da suke ji, dan numfashin Ummi har fita yake a sarƙe kamar mai asma. Hibba da ke kuka rurus ita ma zuwa yanzu ta faɗa jikin Ummi tana faɗin, "Ummi, na tsane shi, ba na son sa, ba na son sake ganin sa a rayuwata har abada. Ummi, dan Allah kar ki sake zaman aure da shi. Yayi kuma ku daina ce masa Abba, shi ba abban mu ba ne ba, fasiki ne, azzalumi mai aikata saban Allah ba tare da ya ji kunya ba." Cikin rawar murya Ammar ya ce, "Hibba, kin tabbatar maganar nan taki da gaske kike yin ta?" "Wallahi yaya Ammar, da gaske nake yi. Kamar tambayi yaya Ismail, ya san komai shi ma, na ma san zai sanar da ku idan ya kammala abin da yake son yi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suke ta faman maimaitawa, zufa na sake gudu a jikunansu. Ya Usman mai ragon zuciya kam har ya fara kuka dan kallon abin yake tamkar a mafarki, kanin mahaifinsu da aikata homo duk da kasantuwarsa dattijo a yanzu. Ummi kam a take zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe ta, duk da kuwa akwai wani lokaci kafin rasuwar mahaifin Hibba da ta taba zargin abban da wannan kazantar akan abokinsa Alhaji Balele, sai dai gudun karta aikata zato akan abin da bata da tabbas yasa ta kauda al'amarin ta nema tsarin Allah daga shedan. Lallai dole ne rashin imanin sa ya sake ƙarfi a zuciyarsa, dubi da yadda yake mata fyaɗe cike da cin zarafi da tozarci a gare ta. Su duka babu wanda bai yi hawaye ba, hatta yaya Umar mai ƙarfin zuciya. Sai suka gode ma Allah ma da ya Abakar baya nan bai ji wannan kwamatalar ba. A fusatar Amar ya ce, "Wallahi Ummi, sai mun tona masa asiri, dan barin irin waɗannan shedanin a duniya haɗari ne da barazana ga matasa, musamman waɗanda suke a halin rayuwa na rashin aikin yi, dan da kuɗi ake jan ra'ayinsu a gurɓata su, kamar yadda nake hasashen shi kansa Halilun baƙin matsiyaci ya shiga." Kai Ummi da ke share hawaye ta girgiza masa alamar Amar tona masa asirinsa tamkar tona namu ne, zai ma iya musawa akan haka. Idan muka zuba ido ma Allah da kansa zai tona asirinsa wa duniya insha Allah. Sai dai ban yarda Ismail yana cikin masu aikata wannan kwamatalar ba. Ni mata ne, ko ki kin taba ganin wata alamar hakan ta tare da shi? Kai Hibba ta girgiza dan ba ta son faɗa musu komai da masta ya sanar mata tunda ya gargaɗe ta. "Ummi, ba na tunanin hakan gaskiya, na fi zargin akwai dalilin da yasa yake tare da su din tamkar yadda ya faɗa, ko kuma waccan masta ɗin da ya ɓoye suke tunanin shine ya Ismail ba. Anya ko ya Ismail ba jami'in tsaro ba ne ba?" Amar ya faɗa yana duban su yaya Muhammad. Ya Umar ya ce, "Ni ma na fara zargin hakan Amar, tun ma a ran da ya ma Jinar dukan nan nake ji a jikina jami'in tsaro ne, ɓadda kama kawai yake yi a cikin su kamar kuma dai miye, mu dan saurare sa maji daga bakin sa." To Ummi ta maganar tana share hawayen da ke sako mata na bakin cikin halin Abba Halilu har yanzu. Allah sarki Hajiya Mama, ta kyamace ta akan ta zo cikin kaddara ba da aure a tsakanin iyayenta ba. Yau ga ɗan da ta haifa nan yana aikata aiki mafi muni da yafi wanda mahaifinta ya aikata wajen samar da ita. Haka rayuwa take, shi yasa karka kyamaci abin da Ubangiji ya ajiye bisa alƙalamin ƙaddarar faɗakarwa ga wasu mutane. Kai dai ka zamto mai faɗar alkhairi ko kawai ka yi shiru.
Haka suka ci gaba da hira gwanin sha'awa, duk yadda suka sha cikin Hibba akan jin wani abu mara kyau daga masta, ta ƙi yarda ta faɗa koda da subutar baki ne sosai, kuma ta burge su suka sake yarda, autar su ta daɗo hankali kenan. Addu'a Hibba ta dinga yi kar masta ya dawo ya ce su koma gida. Cikin amincin Allah kuwa sai gashi har dare babu shi babu yayi Abakar. Ta ji matuƙar daɗi dan yau ko ba komai a bayan umminta za ta kwana. Duk da yanayin da aka kawo Hajiya Mama ko ina jikinsu AG sai ma wani kallon su suke yi a wulakance. Hajiya Mama da ke kukan azabar da take ji a jikinta sai makirkita take yi don kallon fuskokinsu kawai firgita rayuwarta yake yi. Abba kam duk da a yanayin da ya ga su Dr. Sufi din sai bai kawo komai a ransa ba. Ya duba AG yana daga zaune inda yaran su suka zubar da shi. AG ya halaka rayuwata, maimakon ya yi min aiki sai ya yi aiki a kaina, komai ya kwashe min, ₦50,000 kawai ya bar ni da shi, ya tafi da dukkan takardun da na bashi, na rantse ba zan ƙyale shi ba. Kai dalla yi ma mutane shiru, injiniya katse Abba a harzuƙe. Ya nuna Abba da ke masa kallon mamaki. Kai Halilu, mu mun wuce kai mana wasan kwaikwayo ana yanzu kai ka rasa waɗanda zaka ruguza sai mu ne zaka ci ma din duniya a garin nan, bayan mu ne muka yi maka sutura har ka fito ake maka kallon mutum. Ka manta ran da Balele ya kawo ka nan tamkar ɗan dakon kashi, amma ba mu kyamace ka ba, muka yi maka buɗar kai da wanke duk wani datti naka da maƙudan kuɗaɗe, shine a ƙarshe ka rasa waɗanda zaka halaka sai mu. Mu zaka haɗa baki da matsiyacin yaron nan masta ka ci amanar mu. Ni ɗin? Abba ya faɗa a matuƙar razani har yana fama ciwon sa. Ya dafe kafar yana sakin marainiyar ƙara. Cikin rawar jiki ya shiga rantsuwa da Allah akan shi bai san wannan magana ta injiniya ba, don shi a gaba ɗaya rayuwarsa ma fa sau biyu ya taɓa ganin masta ɗin nan. Zaman farko da suka ya bashi aiki kuma tare da AG ne, sai zama na biyu da suka tare da su gaba ɗaya. Ardi ya sake katse sa da faɗin, kai maƙaryaci, idan har maganar da ka faɗa gaskiya ne, yaya aka yi aure ƴar ɗan uwanka? Sannan kuma matar da kake ikirarin baka so da manufa ka aure ta, uban waye ya sa ta barin gidanka ta koma wani daban? Mun kuma je can ɗaukar su muka iske babu su a gidan. Abba da zuciyarsa ta fara hawa sama matuƙa, ya ma Ardi ɗin wani shegen kallo, dama can ya san baya son sa ba tun yanzu ba. Amma ƴan labai, ya kake magana haka kamar ba a gaban ku muka komai da yaran nan ba a ranar? Me haɗina da Asiya da zan ɓoye ta bayan nima neman ta nake ruwa a jallo? Ni ka gama ban san ina suka koma ɗin ba har yanzu. Haka zalika ban san an kama su ɗin ba ma. Ƙarya kake Halilu, amma tunda ba za ka faɗa ta arziki ba, za ka faɗa ta yaran da ya dace, cewar Alhaji Sallau a masife. Kafin ma ya ce ma yaran su wani abu, sun rufe Abban da duka shi da Hajiya Mama. Cikin ƙanƙanin lokaci falon da ma gidan baki ɗaya ya kaure da ihu da kururuwarsu. Abba da ya fahimci halaka suke neman yi, a kiɗime ya nuna AG, wallahi ya san komai, wallahi shi ya kamata ku tambaya inda masta yake, dan ya fi kowa sanin sirrinsa a nan wajen. Na tabbata da shi aka haɗa kai aka yashe mana kuɗaɗe, dan ni ma shi na ba takardun kaddarori na, kuma shi ne ya haɗa ni da shi, ta sanadinsa na san shi. A razana AG yake duban Abba, haka sa Alhaji Mandama a rikice suke kallon AG ɗin. Kai munafiki, ya kake neman ƙulla min sharri? Halilu, anya ƙwaƙwalwar kanka kuwa bata samu matsala ba? Na rantse da Allah kai ne. Abba ya sake faɗa cikin kuka wiwi. Yaji da tuni zufa ta jike sa zai yi magana. Injiniya katse cikin tafa hannu yana yar dariya. Jama'a, ga magana Alhaji Sallau fa ta bayyana. Ban gane ta bayyana ba. Me kake nufi ne? Cewar AG yana kallon sa hankali tashi. Abinda kowa ya ji a kunnen sa mana AG. A matuƙar hargitsa AG ya miƙe ido rufe ya yarfa ma injiniya wani gigitaccen mari da sai da wutar kansa ta ɗauke. Abinka da jami'in tsaro ya san sirrin cin uban mutum. A razana duk suka miƙe baki buɗe har suna haɗa baki wajen ambatar sunan AG ɗin. AG da gaba ɗaya burkice ya ce, sunana ne. Ta yaya wannan mara mutuncin zai duba tsabar ido na ya alakanta ni da cin amanar ku? Duk iya ƙoƙarin da nake muku akan ɗan iskan yaron nan ba kwa gwani, har ta kai yau za a kalle ni da wannan siffar. In ban kashe injiniya ba ku ce ba ni ba ne AG. Da sauri Alhaji Mande ya riko sahaba AG ya da harzuka haka daga magana a gaban ka fa. Halilu ya ce, kai ne, menene laifin injiniya? Oke, baka ma ga laifinsa ba. To yayi, kai ku yi ta dukan Halilu da uwarsa har sai ya faɗi gaskiya. Tamkar kyaftawar ido zaratan samarin suka shiga lugudar sa Abba har sai da suka suma aka zuba musu ruwa suka farfado. Sake ci gaba da dukan su suka yi kuma babu ko tausayi balle duban tsufan Hajiya Mama. Ganin za su iya mutuwa, Dr. Sufi ya ce, ni fa ina ganin duka ba shi da magani. Idan kuma kun kashe Halilu, ta ina za mu samu wani information kenan? Magana ce ta saka Alhaji Mande dakatar da su. Daga Hajiya Mama har Abba nishin azabar fitar rai kawai suke yi, don tabbas sun sadakar yau kam za su iya barin duniyar ma baki ɗaya. Fada ya ci gaba a tsakaninsu, don su fa sun ki yarda da rantsuwar da AG ke kwararawa Musu akan ƙarya Abba ke masa, shi kuma ganin sun ƙi fahimtarsa ya sake birkice musu kawai, har ta kai sa ga fara dambatawa shi da injiniya da ya fi kowa zaƙewa duk da tsufansa. A ɓangaren masta kam, ko da suka bar wajen su Ummi, kai tsaye station suka nufa, don IG ya shigo gari suna tare da CP. CP ma ya Abubakar ya matuƙar mamakin ganin inda suka zo, musamman da ya san ana neman Ismail ɗin ne ruwa a jallo, sai dai kuma zargin da ya jima a ransa ya saka shi yin shiru domin ganin ƙarshen wasan. Kasancewar masta ba da fuskar Muhammad Shiram ya zo musu ba, babu wanda ya ce da shi uffan, sai dai saboda Abdul da wasu tsararru ke gaishe su, kasancewar sun san yaron IG ne. Sai ko shi yaya Abubakar ɗin da ya haɗu da mutane biyu da ya sani. Dama IG ya shigo ne saboda case ɗin da ke a hannun masta ɗin, don haka suna yin knocking aka ba su izinin shiga. Ya Abubakar da masta suka kame kusan a tare domin girmamawa ga IG da CP. Ya Abubakar ya saurin juya ya duba masta, shi ma da yake shi ɗin yake kallo, sai ya sakar masa murmushi kawai ya ɗauke kansa ya maida ga IG da ke magana. CP, wannan shine ASP Muhammad Shiram Aliyu, jami'i ne mai ƙwazo, don haka na ɗora su akan case ɗin nan na yaron nan masta a sirrance, ba kuma hakan na nufin su waɗancan da suke aiki akan hakan ba za su ci gaba ba. Okay sir, cewar CP a girmama yana duban masta da ya ɗan sake kame jikinsa domin girmamawa ga CP. ASP ya sa masta ya amsa wa CP ɗin. Tunda boss ya tabbatar da ƙwarewarka 100%, mu ma mun yarda. Ina fatan ka san wannan aiki ne na gaggawa kuma mai buƙatar jajircewa. Duniya gaba ɗaya ta ɗauka burinta kawai ta ga masta a hannunmu. Kowace hukuma ta tsaro farautarsa take domin ta kasance mai nasara, kamar yadda wasu daga cikin jami'anmu suka tabbatar da harbinsa har sau biyu. Ba zai kasance yayi nisa ba, lallai lallai yana cikin garin nan, bai je ko ina ba, don babu wata hanya da ba a saka jami'an tsaro ba tun bayan mintuna 17 da harbin nasa. Waɗannan mintunan kuma sun yi kaɗan a ce ya fita a garin nan, don haka muna da tabbacin yana cikin garin nan. Akwai teams da yawa da ke zagaye da case ɗin nan, don haka kai ma za ka haɗa naka team ɗin ne, don ba ma buƙatar duk waɗancan a naka operation ɗin. Yes sir, masta ya sake faɗa. Sosai Abubakar ya narke a tsaye, don shi kam yau Ismail ya matuƙar jefa su tunaninsa a garari da ruɗani. CP ya katse masa tunani ta hanyar kiran sunansa. Mai da hankalinsa ya ga CP ɗin yana ƙoƙarin daidaita yanayinsa. Shi ma ya ce, "Yes sir." Za ka taimaka masa a wannan aikin saboda na yarda da ƙwazonka matuƙa, shi yasa muka so ya ɗauko mana kai, don mu ne muka sa ka aka ɓoye ku saboda information da muka samu cewar jami'an farin kaya za su yi amfani da ku saboda ƙanwar ka da ke a hannun masta. Kaga wannan shine amfanin sanar da abu da wuri. Da baka sanar min ba, da ni ma zan shiga tawagar masu zargin ka san masta kai da ahalinka. Ya Bakar da duk suka rikita sa ya ce, "Yes, thank you sir," kawai dan ya fi buƙatar jin komai daga bakin Ismail. Zuciyarsa ta fara raya masa Ismail raina masa CP hankali yake kenan suma, ko kuwa wani abu ne daban. Aji da ke rubuce-rubuce jikin takarda ya miƙa wa masta APC, a yau zaka dawo filin daga, sai kai ƙoƙarin haɗa sabon team. Ga wannan file ɗin, zaka samu dukkan bayanan da zaka buƙata a cikin insha Allah. Takardar da file ɗin masta ya amsa da faɗin, "Thank you sir." Daga haka suka fito, masta ya sake salute ɗin IG cike da wani salo. A waje suka bar Abdul, da haka ya miƙe suka fice a tare. Magana fal bakin yayi Abubakar. Sai da suka fito daga katafaren gate ɗin, ya Abubakar da Abu ke ta faman kai kawo a cikin rai ya duba masta. Anya ko Ismail baka ɓoye mana wani abu ba? Zuciyata ta kasa riƙe zargin da take maka a wannan gabar gaskiya. Dama kai jami'in tsaro ne jajirtacce ma kuwa, gwarzo abin kwatance da alfahari ga al'ummar wannan ƙasa. Abdul ya bama ya Abubakar amsa kai tsaye yana murmushi da juya stiyari. Kar ka yarda da shi, masta ya faɗa yana duban yaya Abubakar da ke kallonsa ta miro yana wani ƙayataccen murmushi da ke tafe da ma'anoni da yawa. Murmushin shi ma ya Abubakar ɗin yayi a karo na farko, ya ɗauke kansa yana jinjinawa. Dama na jima ina wannan zargin a raina. A ran da aka kai mu gidan can kuma na sake tabbatarwa. Jira da sauraron zuwanka kawai nake dama ai, amma abin da ban fahimta ba a nan shine su masu IG ba su san kai ke basa da matsayin masta ba kenan. Shirin masta ya tamkar ba zai amsa ba, sai kuma ya murmushi da kai hannu ya zare face mask ɗin fuskarsa, ya ja tishu ya goge riyar face ɗinsa yana murzar da huci. Dan uwana, nake kallon ka dan tunda har ka san wane ne Ismail, wannan ma zan iya sanar maka saboda a ƙarshen tattare aikin nan nake, ba na son abin da zai maida ni baya ko don Muhibbat. Ya kare magana da daga idanunsa suka kalli juna da ya Abakar, murmushi suka yi a tare. Masta ya sake ɗauke idanunsa. Aiji ya san komai, CP ne dai bai sani ba. Ko tari ka sayi ya Abakar yayi, don kuwa a yau ɗin nan ya sake tabbatar da zancen nan na mutane da ke kiran masta ɗin hatsabibi ne, duk da su ɗin ba ma su gama sanin wane ne shi ba. Abdul da ke sauraron su ya karamar dariya yana dan dukan ya Abubakar ɗin Tamiro shi ma.
Yayanmu, ai mana afuwa, wannan sirikin naka bai da maraba da aljanin kan kuka mai leƙa gidan kowa, sai kun haɗa da addu'a gaskiya. Mangare masa ƙeya masaye, hakan ya sa su kwashewa da dariya. Kai ɗan iska, kar ka zubar da mu, wallahi ban gama angwanci ba. Baby Love na buƙata ta a kusa da ita. Abdul ya tsaye da motar yana kwasar dariya, ya Abubakar ma dai dariya yake yi, ransa falfarin ciki duk da sun jima da fahimtar irin san da Ismail ɗin ke ma autar su. Masta ya harare Abdul yana kumshe tasa dariyar, dan har ga Allah subutar baki ce. Cikin borin kunya ce, dan haɗa gurmi, in ba za ka tada motar ba za mu fita mu barka dan muna da abin yi. A ami ya zafi na Baby Love, bara na kai ku ni kam kafin ka ƙone mu a titi. Shiru mastaye bai sake tanka masa ba. Ya Abubakar ma dai sai ya saki zancen ya ci gaba da duba fayil ɗin da ajiye ba masa ɗin har suka kai sa station ɗin da yake aiki suka ajiye sa. Bayan masta ya masa bayanin shine zai haɗa musu tim ɗin, shi kuma zai je ya karasa tattare abin da ya rage. Daga nan zuwa safiyar gobe idan Allah ya kai mu za su fita operation ɗin. Cike da gamsuwa ya Abubakar ya ba su hannu suka yi musabaha sannan ya fita. Daga nan gida suka wuce su ma inda sa Habib suke jiran dawowar masta ɗin, don tun ajiya ya sanar musu yau ɗin ranar aiki ce daga nan har zuwa safiyar gobe idan Allah ya kai mu. Sai bana baje a falo suna kwasa hira ita da su Zahida da ke ta mata sheri, ita ma ciki ne da ita dan ta matsa musu tunda ta kyalle ido ta ga cikunan sa a jikinsu. Shine fa su ma suka tasa ta gaba da nasu tsokanar, amma na taya su da dariya wai waya ga auta da ɗa. Tun tana kai karasa wajen siyaya Umar har ta koma jifansa da Troplus tana kukan tabara. Hatta Ummi kasu daurewa ce sai da ta yi dariya don tabara autar tata sai ita. Kiran da Abubakar ya ma Ummi ne ya sanar mata ba zai kwana a gida ba, ya saka su baran Hibba din suka koma gidan rashin dawowar masta shi ma. Suna cikin zancen kuma sai ga dan halak din ya kira Ummi shi ma ya sanar mata Hibba za ta kwana a nan. Shi wani uzuri ya riƙe sa tare da ya Abubakar din. Addu'a ce musu na fatan alkhairi baki ɗaya. Yana katse kiran kuma ya kira Ammar ya ce ya haɗa sa da Hibba. Ammar ya ja ta gefe don ya san halin kayarsa. Da ƙyar Ammar ya danne dariyarsa ya kama hannun Hibba suka nufi bedroom ɗin Ummi. Za ta magana ya manna mata wayar a kunnenta ya fice. Hibba da ke harara Ammar da ke mata gwalo zai fice ta ce, mai kan gwanda kawai, ni ne mai kan gwanda? Sassanyen muryarsa ta daki dodon kunnenta a bazata dan ta manta waya Ammar ya saka mata a kunne. Idanu ta dan waro tamkar tana gabansa. Allah shine shaida na, ni dai ba da kai nake ba, da ya Ammar nake. Masa da ke goge jikinsa da ke raɓar ruwan wanka daga can ya murmushi yana ɗan lumshe ido. Ki shirya, ga nan zuwa zan ɗauke ki. Kamar tana gabansa ta mararece fuska. Don Allah ka bar ni na kwana wajen Ummi, idan na barki ni kuma na kwana da wa? Ƙasa ƙasa ba tare da tunanin zai ji ba ta ce, to da wa, to da wa kake kwana? Oke, haka ma zaki ce? To na ma fasa barin ki, shirya kawai. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Yana ta magana da alamar kuka ya sa shi danne dariyarsa da ƙyar. Idan na barki duk bashin da kika ci zaki biya sa in kin dawo. Da yake so take a barta babu tunanin komai tace ta amince. Murmushi ya sake yi yana ƙoƙarin shiryawa. Oke, tunda haka ne sai ki fara da sumba ɗaya kwakwara yanzu nan ko na taho. Ni dai a adan Allah. Oke, to ki shirya, gani nan zuwa. Kafin ya rufe baki ta manna ma wayar kiss da ya zo masa cikin kunne a bazata, sai kuma ta yanke wayar kit. Duk yanda ya so dannewa ya gagara, sai da ya dariya na girgiza kansa da ajiye wayar ya ci gaba da shirinsa. Gudu gudu ya shiri ya fito don su Habib na jiransa a falo. Barka da fitowa suka shiga yi masa har ya kai zaune. Laptop ɗin da ke ajiye saman center table ajiye ya ɗauka yana gyara zamansa kafa ɗaya kan ɗaya. Cikin mai da hankalinsa ga abin da yake a ciki ya fara magana ba tare da ya kalle su ba. Salis, Khalid, Habib, ku ne za ku shiga cikin gidan. Khalid, kai ne za ka fara bubbuɗe ko ina ta yanda idan ya farka zai tunanin kuskure aka yi wajen buɗe sa. Sannan Salis, ka tabbatar ka ajiye dukkan abin da zai iya gani da zai taimaka masa neman su AG a farko kafin kowa. Ko cikin yaransa. Da zarar kun kammala duk wannan, Khalid sai kai masa allurar da Abdul ya baka, kasancewar tana da ƙarfi zai saurin farka ya kuma dawo hayyacinsa da wuri. Habib zai amfani da wannan damar ta koma daga can ta bayan windon ɗakin da yake ciki, ka yi wani ƙarya akan abin da zaka shirya kansa a halin yanzu. Daga nan sai ku koma ta can sama bayan ƙarfen nan ku ɓuya har sai ya fito a gidan, sannan ku kira ni. Cikin girmamawa suka amsa masa da hannu ya musu nunin su je. Tare da cilla musu kiɗin mota Salis ya tafi. Sai da suka fice ya ɗago ya duba Adam tare da mika masa kiɗin Nafef. Ka je ka jira a bakin layin, da zaran sun kira ya fito ka ɗauke sa zuwa duk inda ya sanar maka zai je. Daga nan na sani. Oke sa.
Adam ya faɗa shi ma cike da girmamawa. Ba fitarsa shi ma ɗan ci gaba da aiki. Bayan wasu mintuna ya dubi Musbahu da Idris da Zaidu. Na san da ya samu damar fitowa babu wanda zai nema a halin yanzu sai yaransa biyu da ya yarda da su fiye da kowa bayan ni, Dage da Katafila. Musbahu, Zaidu, ba ku da matsala da hakan don kun iya komai nasu, ga wayoyinsu nan sai ku ɗauka. Za ku haɗa hannu da Adam wajen kaisa inda CAG suke. Su ma cikin girmamawa suka amsa masa tare da ɗaukar keys ɗin mashin guda biyu da wayoyin suka bar wajen domin zuwa su yi nasu shirin. Ya dubi Idris da ya rage. Kai kuma za mu kasance tare da kai a nan domin bibiyar su daga nan har zuwa lokacin da zan fita. Kansa ya jinjina masa shi ma tare da neman waje ya zauna, waya masa ya ɗauka, ya kiran ya Abubakar da ya kammala haɗa jami'an da za su yi aiki tare a can. Bayan sun yi magana akan duk yadda tsarin zai kasance, ya ajiye wayar da mai da hankalinsa ga Idris. To, masu sauraro, a nan za mu dakata.